أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwarmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah Maɗaukakin sarki godiya bisa haka. Kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa kullum mukan gabatar da karatu cikin wannan littafi mai albarka na Sheikh Habibu Ahmad Gusau, wanda ya ware ƙarerai guda ɗaya har 70. Ruwayoyi ne su wa'annan ƙarerai wanda aka rawaito daga Sheikh Ahmad Tijani, wanda wa'annan ruwayoyin kakaf ƙarerai ne wa Allah wa manzansa sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda nake ƙara maimaitawa, idan muka gama da wannan littafi akwai littattafai a gabanmu da yawa. Fatanmu dai Allah ya sa mi saboda Allah. Allah ya karɓa mana, Allah ya amfanar da al'umma da karatun da muke. Wannan shine babban fatanmu. Sannan kuma har yanzu ina yin tambihi ga waɗanda suke bibiya. Idan kana da cewa, kana da na cewa, kana da dalili, kai ɗan ɗariƙa ne, tun daga ƙarya ta farko zuwa ta inda muka tsaya ƙofa a buɗe take. Kawai dai abin da nake so da kai shine ka riƙe ƙaryar, me aka ce, kuma ƙarya ta nawa ce. In ka zo sai ka maimaita ka ce wannan ba ƙarya ba ce, kana da dalilin karewa. Za a baka ƙofa insha Allah ko ana halka ta nawa ne. Kuma kada waɗansu su ji irin yadda ake karatuttukan su zaci a Alkanawi ne yake yi. Don waɗansu za su iya fakewa da cewa ai ba shi da ladabi ko yana cewa kaza ƙarya ne. A'a, karatu na mabani na alal hikayati, wanda mutane in dai suna yin karatu ka karanto abu mabani alal hikayati ba a zargin ka dan ka da ke bakin Sibawai, saboda kai ba kai ka karzo man barataya aka baka. Shi yasa don haka ba ni da waɗansu kalamai, amma duk abin da aka faɗi cikin wannan littafi, yadda malam ya zargi 'yan Tijjaniya da shi, to ni ma na zarge ku da shi, kuma na yarda da shi, kuma zan iya tattaunawa a kansa. Da haka ƙofa a buɗe take. Yadda malam ya ce ƙarya ne, ni ma na ce ƙarya ne. Da haka yau muna halka ta 16. Yau muna halka ta 16 tun daga halka ta ɗaya. Kuma yau za mu tashi ƙarya ta 46. Mun tsaya a cikin ƙarya ta 45 jiya kenan. Yau za mu tashi ƙarya ta nawa? Ta 46. Cikin wannan littafi shafi na 46 kuma. Shafi na 46, ƙarya ta 46. Sai daidai wa daida. Malam ya ce ar-ruwayatu sadisatu wal arba'una al-makdhubatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce ruwaya ta 46 wacce ƙarya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce ya ƙulu Aliyu Harazim, Sheikh Aliyu Harazimi yana faɗi. Wannan magana ina za a samu wannan magana ta Sheikh Aliyu Harazimi? Shine cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabur Rimah. Nuskha al-Maktabatu Sha'abiyya, cikin babi na huɗu fasali na ɗaya. Cikin tartib na wuridan Shehu Ahmad Tijani. Daman jiya mun tsaya mun yi bayani. Shehu Ahmad Tijani ya ce duk haka manzon Allah ya jera masa wa'annan zikiran, ya ayyana masa su, kuma ya bashi wannan ɗariƙar ya ƙwazatan nama nama. Duk abin da kaga suna shi yasa na ce to ko za a nan in ma dai abin da ya faɗi shine gaskiya, ko abin da ke cikin Addurratul Kharida, ko kuma Al-Ifadatul Ahmadiyya li Murid Sa'adatul Abadiyya, ko abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani. Cikin Jawahirul Ma'ani an ce hatta wa'annan aurat din manzo Allah ne ya ayyana masa su.
Kaza za a yi, kaza za a yi, lokaci duk manzon Allah ne yayi. Ko da su ya ce Shehu Tijjani wai da ya duba sai ya ga Allah ya ce wazkur rabbaka, sai ya ce ai wazkur Allah ya ce, da haka kaza kaza. Sai uwa yana so ya nuna mana Sheikh Ahmad Tijjani shi yayi istinbatin wa'annan abubuwan da ya ce ai, wanda kuma ba haka ba ne. Kuna tsoro ne ku ce manzon Allah ne ya jera masa ya bashi. Don haka wannan shine abin da ke cikin littattafai. To wannan ma ana magana ne akan auran na wannan wazifa da ake da har yanzu. Cikin wannan littafi Sheikh Aliyu Harazimi yake faɗi cikin littafin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabur Rimah, nuskha al-Maktabatu Sha'biyya. In ka duba cikin babi na 4 fasali na 1 fi tartibi auradihi, cikin juz'i na 1, juz'i na 1, juz'i na 1, shafi na 124, zaka ga wannan magana. Shehu Aliyu Harazimi muridin Shehu Tijjani kenan ya ce masa wa amma, yake cewa wa amma auradul wazifati fahiya, ya ce amma wurdai na wazifa fa su ne, ya ce alistighfaru bi ayi sighatin mi'ata marratin, shine istighfari da kowace siga ce guda 100. Yace wa salatul fatih lima ughliqa mi'ata marratin aw 50 marra. Shi yasa wato jiya Malam Rabi'u da ya ce ko salatul fati guda nawa ne, nace a anya kuwa. To haka yake cikin littafi, kaga ko 100 ko 50. Wannan shine wuridai na wazifa ɗin. Wa salatul fatih lima ughliqa mi'ata marratin, da salatul fati guda nawa? Guda 100. Da a can a cikin Addurratul Kharida an faɗi cewa da kowace siga ne, amma da salatul fati afdal wa akmalu, ya fi falala ya fi cika, saboda shi Salatul Fatih na musamman ne. Kamar yadda na zo nake raddi ga wani Sharif Adam Uba, ina jin in ban manta ba, wani ɗan Kano da ya je can fejin su, bayan ya je sai yake so ya yi dabara, sai yake so ya harhaɗe abin, wai mu ma malamanmu sun ƙirƙiro wani salati. To haka wai mu mun mayar da 'yan ɗariƙa wa'insu ko wawaye ko me ya ce, muna zuwa mu ce za mu tsiye malamansu, me yasa mu ba ma tsiye malamanmu? Tunda ai mu ma muna wani salatin ba salatin fati ba, kuma malamanmu sun ƙirƙiro wani salatin. Sai na zo na nuna masa akwai bambanci, shi salatul fati amrun ilahi ne, la madkhala fihi lil uquli, lam takun min ta'alif al-Bakri, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan an yamna'ahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallam fiha sirru jami'i salawati, fiha thawabu jami'i salawati wa sirru jami'i salawati, wa qala talabuhu ثم أجاب الله دعوته فأتاه الملك بهذه الصلاة مكتوبة في صحيفة من نور. Haka aka ce, amma wancan malamai ba haka suka ce ba. Shi yasa muka bambantawa Sharif. Allah ya ƙara lafiya. To amma dai nan tabbas ba a auna daidai ba, a koma a ƙara karatun aunawa. Allah ya shirye ku in masu shiriwa ne. Shi yasa to da salatul fati guda 100 ko guda 50, wal hailalatu mi'atai marratin aw mi'atan, da kuma hailala ita la ilaha illallah ko 200 ko 100. Yace wa jawharatul kamali 11 marratan, da kuma jawharatul kamali guda 11. Sa'an nan ya je ya ce wa takfi fi waqtin wa'idin imma fi sabahi aw al-masa. Yace wa takfi, tana isuwa ita wazifar kenan, fi waqtin wahidin, cikin lokaci ɗaya in kai wazifa a rana sau ɗaya yayi. Sai ce in ma fi sabahi, in ma cikin safiya inda ake yin wazifan manzan Allah kenan, in ma a je ai wata manzan Allah juyin mulki, zikirin manzan Allah na safe shine in ma fi sabah Imma da safiya gurin na manzan Allah a ture shi, awil masa ko kuma da yamma a je a yi wa na manzan Allah juyin mulki, zikirin yamma na manzan Allah. To nan shi ma za a je a sasa a wannan ayi. Haka yake cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce wa in tayassara fil waqtaini fa hasanun. Yace idan kuma ya tayassara, ha an samu dama a yi da yamma, a yi da safan, a yi da yamma, to wannan abu ne mai kyau, zaɓi ne aka bayar. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabur Rima. In ka duba cikin juz'i na 1 shafi na 124 zaka ga wannan magana. Wannan ma malam ya ce ƙarya ne. Wannan ma malam ya ce ƙarya ne. Dan daga ƙarshe zaka gani haka tsarin manzon Allah ne. Malam ya ce wannan ma ƙarya ne wannan. Ƙarya ta 40 kenan da nawa? Ƙarya ta 40 kenan da shida. Ƙarya ta 47, malam ya ce wa yaqulu Tijani, Sheikh Ahmad Tijani yana cewa wa man akhadha anni al-wird al-ma'luma alladhi huwa lazimun lit-tariqati aw amman adhintuhu yadkhulu al-jannata huwa wa walidahu wa azwajuhu wa dhurriyyatuhu al-munfasilatu anhu lal hafadata bila hisabin wala iqabin bi sharti alla yasdura minhum sabbun wala bughdun wala adawatu. Shehu Tijjani ya ce wai wa man akhadha anni al-wird al-ma'luma, duk wanda ya karɓi wannan wulidin sananne daga gurina, inji Shehu Tijjani. Wannan magana ina zaka same ta? Na fara faɗin wajen. In kana so ka same ta, je ka cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabur Rima, nuskha al-maktabatu sha'abiyya, cikin dai babi na 4, fasali na 2, cikin falalar wuridin Shehu Ahmad Tijani, juz'i na 1 shafi na 132 zuwa shafi na 133 zaka ga wannan magana. Shehu Tijjani ya ce wa man akhadha anni al-wird al-ma'luma, duk wanda ya karɓi wannan wuridi daga gurina, sanannen wuridin nan wanda manzon Allah ya jera masa, ya bashi, ya ce ya je ya tayi bayan manzon Allah tun yana raye ya ba wa al'umma wuridin safe da yamma. Amma ya zo daga baya ya ba wa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya ba ku. Ya ce to duk wanda ya riƙi ya karɓi wannan wuridin nan sananne daga gurina, ya ce allazi huwa lazimun lit-tariqati, wanda shi mai shi ya lazimci ɗariƙa. An gane, wanda ya lazimci ɗariƙa, ya ce au amman azintuhu, ko kuma ya karɓa wannan wuridin daga wanda ne wa izini. Daman ai in ma dai kai muƙaddami ne, in ma kuma a'a, daman muƙaddami shine wanda aka yi masa izini. Kuma fa za mu je ba za a yi ma izini ba sai ka yi tarbiyya. Yawwa, sai ka yi wusuli, ka yi fana'i, ka yi wusuli. Yawwa, ka samu ta haƙiƙi, to yanzu nan sai ka kai za ka bayar. Ka zama zindiki kenan. Sannan sai ka zo ka bayar, shine ka gama tarbiyya. Sannan sai ka zo ka zama muƙaddami da za ka ringa bayar da ita wannan ɗariƙa idan an zo karɓa. Ya ce amman adintuhu, ko kuma ya karɓi wannan wuridin, in ji Shehu Tijjani, daga wanda ne wa izini. Ko dai Shehu Tijjani ya masa izini ya bayar, to wanda ya karɓa, ya ce ya dukhulul jannata, zai shiga aljanna. Huwa shi ɗin, kai da ka karɓa za ka shiga aljanna. Wa walidahu, da iyayensa, mahaifansa, babarsa da babansa, in ka karɓi wuridin Shehu Tijjani za su shiga aljanna. Wa azwajuhu, da matansa, matanka ko nawa ka aura, huɗu, duk za su shiga aljanna, in ji Shehu Ahmad Tijjani. Wa zurriyatuhu, sa'an nan da zurriyarka, ƴaƴanka, zurriyar nan ya ce almunfasilatu anhu, wanda suka zo daga tsatsanka, aka same su daga tsatsanka, to su ya ce lal hafada, banda jikoki, amma duk za su shiga aljanna bila hisabin, ba tare da hisabi ba, suna zuwa salaman salama kamar gidan iyayensu, salaman salama.
Sa'annan kuma wala iqabin, babu uquba in dai ka karɓi wuridin nan sananne na Shehu Ahmad Tijani. In dai ka karɓa daga gurin Shehu Tijjani ko daga gurin wanda Shehu Tijjani yawa izini, to za ka shiga aljanna kai da iyayenka da matanka da zurriyarka ba tare da azaba ba ko hisabi, kana zuwa salaman salama. Sai ce me ya sa wani sharadi, ya ce bi sharti Allah yasdura minhum sabbun, da sharadin fa kada zagi ya gangaro daga wajensu. Kada ya zagi Shehu Tijjani fa, kada ya yi zagi, saboda man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Su Shehu Tijjani duk wanda ya zage su in bai tuba ya mutu kafiri. Man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Yace duk wanda ya zage mu in Shehu Tijjani bai tuba ba ya mutu kafiri. Zagin Shehu Tijjani yana daga cikin nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. Ta nan in suka ce ma wai ai sahabbai sun fi kowa, to ka tambaye su me hukuncin zagin sahabbai, me hukunci? Kila sima tafsiri. In ka zagi sahabbai da nufin kana so, akwai sahabban da in ka zage su da nufin ka kore suhuba su ga manzan Allah, za su ce ma kafiri ne, haka za su ce, haka za su ce, kamar yadda sai na Abubakar, saboda Allah ya ce in yaqulu li sahibihi la ta'zan, haka za su ce. Amma ka ce kwaman sahabi cikin sahabbai kowanne, in na ce kwaman ba ina nufin wai a sahabbai gaba ɗayansu, ina nufin in ce wato wani sahabi kowanne daga cikinsu in ka ce za ka zaga, za su ce ma ƙarƙari baka kyauta ba, amma ba za su taɓa cewa za ka mutu kafiri ba. Amma shi Shehu Tijjani man sabbana wa lam yatub mata kafirin, shi yasa Shehu Tijjani nan ma ya ce bi sharti Allah yasdura minhum shay'un, a sabbun kai. Shehu Tijjani ce za su shiga aljanna da sharaɗin kada zagi ya gangaro daga gurinsu, wala bughudun ko kuma kiyayya, dan Shehu Tijjani wanda ya ƙi shi ɗan wuta ne. Sa'annan wala adawatun ko kuma adawa, dan in mutum ya adawa wa Shehu Tijjani shi ma ɗan wuta ne. Haka ne. Sai ya ce mi wa bidawami ma'abbati shaykhi, ya ce bilan qita'i ila al-mamati, da kuma dawwama wasan Shehu Tijjani. Ka dawwama kana son Shehu Tijjani ba tare da yankewa ba har zuwa ka mutu kana son Shehu Tijjani. Karan kansa in mutum kaso Shehu Tijjani cewa suka yi manzan Allah kaso. Wallahi haka Shehu Tijjani ya ce, shi sansa in kaso shi kaso manzan Allah kaso. Sannan kuma ranar alkiyama za a ce masu sansa su shiga aljanna, wanda kuma ya ƙi shi za a ce su shiga wuta. Duk aka yake cikin littattafai. In kuma kace ƙarya ne ka bugo na nuna ma waya. A to wayannan abubuwa sabuwar shari'a ce, gaskiya ba za mu karɓa ba. Sa'an nan aka ce wa kazalika mudawamatul wurdi ila al-mamata, haka nan ka dawwama kana wuridin haka mutu. Daman sharadi ai babu fita, ba a fita. In dai ka shiga karkab ka ba a fita ai. Malai ya ce summa qala, sannan Shehu Tijjani ya ce qultu li rasulillahi, sai na ce wa manzan Allah, in ji Shehu Tijjani, na ce masa hadal fadlu hal huwa khasun biman akhadha anni dhikra mushafahatan, shin wannan falalar da aka faɗi ya rasulullahi, shin ga wanda ya karɓi wurdi ne ni da shi face to face, baki da baka, kai tsaye, aw huwa li kulli man akhadahu walau biwasitatin, ko wannan falalar da aka faɗi ya rasulullah, ko ga dukkanin wanda ya karɓi wannan zikirin ne da wasita, yaya ne? Faƙala li, sai manzon Allah wai ya ce wa Shehu Tijjani, ya ce kullu man azinta, ya ce kullu man azintahu, dukkanin wanda kai masa izini, muƙaddami kenan. Wa a'ta li ghairihi, kuma sai ya ba waninsa, in ne kai masa izini sai ya ba waninsa. Yace faka annahu akhadha anka mushafahatan, ai kamar Kamar daga kai ya karɓa, in dai kai mutum izini ya bayar sai ya ba wani. To shi wanda ya karɓa ɗin nan kamar face to face, baki da baki ya karɓa daga gurinka. Haka manzon Allah ya ce shi Tijjani. Yace kuma wa ana daminun lahum hada, ya ce wa ana daminun lahum, kuma ni na lamunce musu wannan falalar za su same ta, da su da matansu da 'ya'yansu, don za su shiga aljanna da zurriyarsu ba tare da isabi ba, da sharaɗin dai kada dai su zagi Shehu Tijjani ko su ƙi Shehu Tijjani ko su adawa da Shehu Tijjani. Haka aka ce. Sannan kuma su dawwama suna son Shehu Tijjani har su mutu. Haka kuma su dawwama suna wannan zikirin har su mutu. Haka Shehu Tijjani da ya tambayi wannan falalar ya ce a dukkanin wanda kai masa izini ya bayar kamar ai ya karɓa ne daga gurinka. Wa ana daminun lahum, kuma ni na lamunce musu, in ji manzon Allah wai. Yace wa adal fadlu, wannan falalar kuma shamilun mai gamewa ne da kulli man tala hadal wurida, ga dukkanin wanda ya karanta wannan wuridin. Sawa'an ra'ani aw lam yarani, duk ɗaya ne ya ganni ko bai ganni ba, duk ɗaya ne wannan falalar. Turkashi. Wannan magana in kana so ka ganta ɗan uwa, je ka cikin littafin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amishi na Kitabur Rima, juz'i na 1 shafi na 132 zuwa shafi na 133. Wannan malam ya ce ƙarya ne ba a yi ba. Idan kuma an yi a zo a tabbatar. Malam ya ce ƙarya ne sam, ba a faɗi wannan ba. Ƙarya ta 48. Malam ya ce ar-ruwayatu thaminatu wal arba'una al-makdhubatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce ƙarya ta 48 wacce ita ma ruwaya ce wacce ta ƙarya ta 48 wacce ƙarya ce aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce ya ƙula Ali wa Harazimi, Sheikh Ali wa Harazimi yana faɗi in ji malam. Yace wa hada, ya ce wa hadha alladhi dhakarnahu, wannan abin da muka faɗe shi in ji Shehu Tijjani, ya ce huwa fadlul wurdi. Wannan fa shine falalar wurdi in ji Shehu Tijjani. Yace allazi huwa lazimun lit-tariqati laqanahu li sayyidina. Sheikh Ali wa Harazimi ya ce wanda duk wanda ya riƙe wannan wuridin shi ya lazimci ɗariƙar. Yace to wannan fa shine falalarsa. Wanda shi ne aka samu ya ce laqanahu li sayyidina, sayyiduna Rasulullah sallama, manzan Allah ne ya laƙana wa Shehu Tijjani shi wannan wuridin da aka faɗi, wanda aka ce a'a to manzan Allah ne ya laƙana Shehu Tijjani bayan ya laƙana wa sahabbai waɗansu fa waɗansu auradin, kuma ya ayyana musu lokaci, kai ya gaya musu adadin da za su manzan Allah ya yi a lokacin da yake raye. Sai kuma ya zo sai ya biyo sai ya laƙana wa Shehu Tijjani wani, kuma wannan ɗin ba irin wancan ba ne. To yanzu dan Allah ko ya ƙazatan ne, wanne za ka karɓa? Ya ƙazatan mai isnadi ko ya ƙazatan mara isnadi? Wanne? Ko a babu tarjih a cikin turqut tarjih sai aka ce ma wannan ya ƙazatan ne da isnadi, wannan ya ƙazatan ne babu isnadi, kuma al isnadu min ad-din, laula al isnadu laqala man sha'a ma sha'a, haka Ibn Mubarak ya faɗi. Sufyan ya ce al isnadu silahul mu'mini, shi wannan isnadin an wani an wani silsilatul rijal, ya ce makamun mumini ne, idan ba shi da isnadi da me zai yaki? An zo ana tattaunawa da kai baka da isnadi. Shi yasa cikin muqaddima ta Muslim yake faɗi da ba a tambayar isnadi tun da fitina ta afku sai a ce sammu lana rijalakum, sai a ce ku ambata mana mazajen hadisi. Kuna faɗi da ba, amma da sai aka dawo ana faɗi sammulan. Shi yasa ake ce mana nahnu ummatul isnad, mu wannan al'umma ce ta isnadi. In ba haka ba sai mutum ya koshi ya koshi sai ya ce ai ya ga ɗazu ɗazu aka turo mun wani wai ya ce wai ya ga mala'ika a Kano. Kai ka isa ka ce ƙarya yake, waye ya buɗe masa ƙofa? Ka isa ka fito mana ka ce ƙarya yake, ba shi ba mala'ikan wai ya gani ba. Ɗazu ɗazu aka turo mishi, ka isa ka ce in ka ce ƙarya ne sai wuce to wancan ma ƙarya ne. Suwa suka buɗe masa ƙofar su? Saddan zari'a.
Ku ne kuka buɗe, amma da yake ba kwa san da zari'a, sai ku fathu ɗinta kuke. Allah, fathu dari'atul kufri kuke, sai ku buɗe, daga nan sai wani ya zo sai ya ƙetare. Amma su waye suka ba shi ki in buɗewa? Ku ne. Don ku ne kuka ce musu ai hakan yana faruwa, kuma kun yi. Allah ya shirye ku masu shiryuwa ne ku. Shi yasa dai ya ce to wannan shi lazimin shine wanda manzon Allah ya laƙana wa Shehu Tijjani wa amarahu bi i'ta'ihi li kafatil khalqi. Wai kuma manzon Allah bayan ya laƙana wa Shehu Tijjani sai kuma ya umarce shi da ya ba da shi ga dukkanin mutane. Ina ji wani shi wannan sharuɗin yana faɗi. Wai ai manzon Allah shi ya ba da ɗariƙar tun a can, sai ce hal fikum min gharib, ya'ni ahlul kitab. Sai ce to yanzu wata sabuwar la ilaha illallah ce a. Sai kuma yanzu aka zo aka ce a gashi fa ba a wancan cikin hadisi ba ne manzon Allah ya ba da da ɗariƙar, a'a gashi a nan inda manzon Allah ya ba da ɗariƙar cikin Jawahirul Ma'ani. Manzon Allah ne ya laƙana shi Tijjani, ba na wancan na hadisin ba, a'a na nan. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Wa amarahu bi i'ta'ihi, kuma bayan manzo Allah ya bashi ɗariƙa ya laƙana masa, sai masa umarni ya bayar da shi wannan wuridin da kafatil khalqi, ga dukkanin halitta. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabur Rima, nuskha al-Maktabatu Sha'biyya. In ka je babi na 4 zaka ga wannan magana, fasali na 2 cikin falalar wuridin Shehu Ahmad Tijani, juz'i na 1, shafi na 134 zuwa na 135 zaka ga wannan magana. In baka gani ba ka zo ka tsiye ni ka kama ni. Malam ya ce to wannan ƙarya ce. Sai malam ya ce wa hadha kadhibun waftira'un. Malam ya ce wannan ƙage ne da ƙarya, ha kawai kirkirowa akai. Yace ƙage ne da ƙirƙire, ƙarya ne da ƙirƙire ala rasulillahi sallallahu alaihi ga manzon Allah kawai akai masa. Yace li'annahu lam yarahu, saboda shi Shehu Tijjani fa bai ma ga manzon Allah din ba, walam yasma minhu shay'an, bai ji komai daga annabin ba, bai gan shi ba, bai ji komai daga gurinsa ba. Yace qasduhu, nufin Shehu Tijjani shine saddul muslimina an manhajil kitabi was sunnati wa ma alaihi salafus salih. Yace manufar Shehu Tijjani shine ya katange musulmai ga barin hanyar Alƙur'ani da hadisi da kuma abin da magabatan ƙwarai suke kai. Tunda haka ne mana, tunda ga hadisai manzo Allah ya ba da lazumin safe da na yamma, sai kuma aka zo aka ce gashi a nan Shehu Tijjani shi ma ya ce manzon Allah ya bayar, kuma lokacin da manzon Allah ya ba da wa'ancan na cikin hadisan, sai Shehu Tijjani aka ce shi ma a lokacin za a yi wannan lokaci ɗaya, kuma ba iri ɗaya ba ne, ballantana a ce a ai irin wancan lazumin da manzon Allah ya bayar irinsa ne Shehu Tijjani kawai maimaici, a sun sha bamban. Sai kuma aka zo aka kara su a lokaci ɗaya, sai kuma ake faɗin waɗansu falaloli wanda ko manzon Allah bai faɗe su a cikin nasan ba. Dan girman Allah, to nan in ba so ake ka bar na manzon Allah ka kama wannan falalar ƙarya ba, to me ake so ka yi? Shi yasa malam da ya tashi sai ce qasduhu, nufin Shehu Tijjani saddul musulmi ne, ya ce katange musulmi a tsare su an manhajil kitabi was sunnati wa ma alayhi salafus salih, a tsare a katange ku daga barin Alqur'ani da hadisi da kuma hanyar magabata na ƙwarai. Yace wallahu yajzihi bima yastahiquhu. Yace Allah ya sakanta masa da abin da ya cancanta. Kaga baya zagi, bai zage shi ba saboda me? Yawa bai zage shi ba. Yawa Allah ya sakanta masa da abin da ya cancanta. Kaga bai wannan ba. Sai ya ce mi wa ma warada annabi sallama min al-azkari wa kayfiyatiha.
Yace da kuma ya katange su gabarin abin da ya gangaro daga manzan Allah na daga zikirai. Akwai zikiran manzan Allah. Wa kaifiyatiha, da kuma kaifiyar yanda za a yi ta ya zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa adadiha, da adadin nawa za a yi, manzo Allah di ya faɗi in ka ɗau wannan littafin Hisnul Muslim. Shi yasa mu ɗan izala zikirin da muke na manzan Allah muke. Kaga shi wannan littafin Hisnul Muslim duk ahli sunna bai kamata a ce baka da shi ba. Zikiri ne, akwai zikirin safa, kowanne ka ɗauka sai ya tike zuwa ga hadisin manzon Allah, zuwa kuma ga littafin da wannan ya zo. Akwai guri na azkar da za a yi, azkaru sabahi wal masa, akwai zikirin ba ma ka gama na manzan Allah ba, to ta yaya za ka tafi karɓar na Shehu Tijjani? Shi yasa wallahi asali abin da ya raba kan al'umma bid'a. Asali da mun tsaya a wannan, kowa aka cakumo shi sai ya nuna hadisin manzan Allah. Ina kake, ina ka koyi zikirinka? Hadisin manzan Allah. To sai a koma a gani. Amma kowa in ya ci ya koshi sai ya kirkiro ya ce ya gamu da manzan Allah ya bashi. Kuma manzan Allah ya gama bayarwa tun yana raye. Sai kaga wancan ya sai ce shi wuridinsa ya fi na kowa, wancan ya ce ɗariƙarsa ta fi ta kowa, wancan ya ce shi nasa akwai na kaza. Wannan duk shi ke gwara kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka ce zikirin manzan Allah cikin hadisi, duk duniyar musulunci shine ne. Ba kuma wani wanda ya isa ya zo ya ce, ba kuma wanda ya isa ya zo ce ga wani. Babu shi. Duk duniyar musulunci, a China kake, a America kake, a Ingila kake, a Faransa kake, a Saudiya kake, na manzan Allah dai. Amma sai aka zo aka kawo yansu kuma sai aka cusa su gurin na manzan Allah. Shi yasa malam nan ina jin ya ce to mun fashe Tijjani shine katange musulmai gabarin zikirin manzan Allah. Yace kuma da kuma adadin su duk ya zo daga manzan Allah. Yace hina kana hayyan, sanda manzan Allah ya kasance a raye, ma ashabihi kiram, tare da sahabbansa masu girma. Tuntuni manzan Allah zikirai. Dan haka Shehu Tijjani so yake su bar wancan su kama wannan. Yace fi kifayatun, cikin wannan zikirin da ya gangaro daga manzan Allah akwai isarwa cikinsa, ya isar, ba mu da buƙatar wani. Yace la yazighu anhu illa halikun, babu wanda zai karkace gabanin wancan na manzan Allah sai wanda ya halaka. Babu yanda za a yi ga yanda manzan Allah ya bayani kai ka ringa kama wani kuma ga na manzan Allah ya ce a ba mai karkacewa sai wanda yake halakakke. Wannan magana haka take kuma. Malam ya ce ƙarya ta nawa? Malam ya ce ƙarya ta 49. Wa yaqulu Tijani, Sheikh Ahmad Tijani yana cewa wa sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallama li kulli man akhadha anni dhikran an taghfira lahum jami'a dhunubihim wa ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara. Shehu Tijjani ya ce wa sa'altuhu, na tambaye shi, waye tambaya? Sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah. Ya roƙi manzon Allah li kulli man akhadha anni dhikran, ya ce da manzon Allah duk wanda ya karɓi zikiri a guri na, inji Shehu Tijjani, an taghfira lahum jami'a dhunubihim, ka gafarta musu dukkanin zunubansu inda sun karɓi wuri. Wa ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara, wanda ya gabata wanda suka yi a baya da kuma wanda zai zo daga baya. Wanda ya gabata wanda suka yi a baya da kuma wanda zai zo daga baya duk. Sa'an nan kuma ya ce mi wa an yadkhulul jannata, kuma ina roƙon musu su shiga aljanna bila hisabin wala iqamin, ka ai musu hisabi, ka ai musu uquba, fi awwal zumratil ula, cikin tawaga farko za su shiga. Wannan fa duk sharadi ake kaga daga ciki akwai ta'addanci a wajen addu'a. Ka ringa cewa ga yanda Allah zai ba. Idan ka ce Allah sani a cikin aljanna, kar ka ce can tsakiya, can gefe gefe, can a'a. Allah isa ka a cikin aljanna. Kar ka ringa yi ginda yawa Allah sharadi. Ta a shiga farko, a'a a kusa da kaza, kusa da gidan annabi, kusa da kaza.
To in ba nan Allah ya baka ba kenan, ba za ka karɓa ba kenan, ko kaka kake nufi? Yace to fi awwal zumratil ula, cikin tawagar farko fa su yan ɗariƙan. Sa'an nan kuma wa an yakunu kulluhum ma'i fi illiyina, duk yan ɗariƙar tawa kuma su kasance tare da ni a can firdausi, can aljanna ta ƙwalƙoli, su kasance tare da ni, in ji Shehu Tijjani. Fi jiwarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, su kasance a kusa da annabi, maƙoƙantaka da annabi, duk su kasance a nan. Ya ce faƙala li sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce min, in ji Shehu Tijjani, damintu lahum hadha kullahu, duk wannan din na lamunce musu, duk ya lamunce musu a gafarta musu zunubansu wanda ya gabata, kamar dai inna fatahana liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, su ma ay musu. Dan an ce wa ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara, to inna fatana za a ba su kawai, shine kurun kus. Sannan kuma su shiga aljanna babu hisabi babu hukuma, yan ɗariƙa. Sannan kuma a tawagar farko fa za su shiga. Sannan kuma su kasance tare da ni can firdausi, kusa da manzan Allah, duk ‘yan ɗariƙar Tijjaniya. Haka kuma bayan an gama sai Shehu Tijjani ya ce manzan Allah ya ce damintu lahum hadha kullahu, duk na lamunce musu wannan. Sai kuma aka ce ya ce damanatan la tanqati hatta tujawirani anta wa hum fi illiyina. Shehu Tijjani ya ce fata lamuncewar da baya yankewa, ba a alkawari a saba, baya yankewa har sai ka maƙoƙantake ni, kai ɗin ka zamanto ka maƙoƙance ni, kai ɗin da su a cikin can illiyina. Wannan magana ina za ka same ta? Je ka cikin littafin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabun Rima. In ka je cikin juz'i na 1 shafi na 130 za ka ga wannan magana. Malam ya ce wannan ma ƙarya ce. Sai ƙarya ta nawa? Sai ƙarya ta 50. Ƙarya ta 50 muje. Ƙarya ta 50 muje, ƙarya ta 50. Ƙarya ta 50 in ka je cikin littafin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, nan zaka ga wannan ƙaryar. Cikin Ad-Durratul Kharida juz'i na 1 shafi na 102, a nan zaka hango wannan ƙaryar. Juz'i na 1 shafi na 102. Malam ya ce Ar-ruwayatul khamsuna, ruwaya ta 50 cif. Yace al-makdhubatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wacce wannan ruwaya ƙarya ce wa ƙarya aka yi wa manzan Allah a cikinta. Yace ya ƙulu Ahmadu Tijani, malam ya ce Shehu Tijani yana cewa huwa sallallahu alaihi wasallama kafani al-hudura ma'a ashabi inda al-maut wa inda su'al al-malakain fil qabri fa fariha al-hadiruna bi hadhihi al-busharati al-azima. Shehu Tijani ya ce huwa sallallahu alaihi wasallama, shi manzan Allah fa, kafani al-hudura ma'a ashabi inda al-maut, shi zai zo min a makwafina, ya ɗauke min, zai halattu ga 'yan ɗariƙa na in za su mutu, manzan Allah da kansa zai zo. Kamar yanzu ka ce wani babba zai zo, to za a zo a tare shi. To shi manzan Allah shi ne zai zo yayin da 'yan Tijjaniya za su mutu. Sannan kuma wa inda su'alil malakaini fil qabri, shi zai yi wa Shehu Tijjani wannan aikin, ya lamunce masa, zai ɗauke. Idan aka zo aka ce man rabbuka, sai manzon Allah ya zo. Aka samu ɗan Tijjaniya aka ce man rabbuka, to manzon Allah ne zai ba da amsa. Dan ya ce kafani da hudura, manzon Allah ne zai ba da amsa. Wai da Shehu Tijjani ya faɗi, fa fariha al-hadiruna bi hadhihi al-bisharati al-azima, sai wa'anda suke wajen suka yi farin ciki da wannan bisharar mai girma, suka yi farin ciki. To kaga 'yan Tijjaniya nan da ka gansu za kwata-kwata sam, idan aka yi musu tambaya, aka zo yi musu tambayar kabari, manzon Allah ne zai ba da amsa. Turka shi. Kuma tsaya ka ga duk wani saɓan Allah, Da wani ɗan tasha da ya fito ya yi zagi ko ya raina Allah ko ya raina manzan Allah, wallahi shehunanku ne suka buɗe ƙofa. Duk wani ɗan iska da ya fito daga cikin ku yayi wani abu, kaga dai a nan wai manzan Allah ya ce wa Shehu Tijjani, gashi nan cikin Addurratul Kharida in baka gani ba. Shehu Tijjani manzan Allah ya ce masa wai kafanil hudura ma'a ashabi inda al-maut wa inda su'alil malakaini fil qabri. Shehu Tijjani manzan Allah ya ɗauke, ya lamunce masa idan ɗan Tijjaniya zai mutu manzan Allah ne zai zo. Idan aka zo tambayar kabari manzan Allah ne zai zo ga 'yan Tijjaniya. To wannan magana da ka ganta inda ta manzan Allah ce ko ba zai sake ta cikin al'umma ba. Wallahi haka aka yi hadisin Mu'adh bin Jabal, ya ce kuntu radifan Nabi sallama ala himari fa qala ya Mu'adh atadri ma aqu Allah ala al-ibad wa ma aqu al-ibad ala Allah? Qala qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala aqu Allah ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqu al-ibad ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Qala qultu afala ubashshiru an-nasa? Qala la tubashshirhum fayattakilu, la tubashshirhum fayattakilu. Haka manzo Allah yake. Shi yasa to wannan saddan zari'a ba a sake muciji zaka sake a ciyawa. Ka duba koyarwar manzon Allah. Yace wa Mu'adh dan Jabal, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Ka duba fa aikin da za su yi fa tabbatar da tauhidi. Yace aikin bayi, haƙƙi na Allah akan bayi su bauta masa, kassi masa shirka, su yi ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini. Ala lillahi ad-dinul khalis. Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ila tauhidi fa. Aiki ne mai falala, shine farko awwalu ma yajibu alal mukallafi tasfihu imani. Yace haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa, kar su haɗa shi da kowa, su yi tauhidi. Falala kenan. Malamai suka ce ibada in ba tauhidi ba sunanta ibada ba. Da Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, suka ce illa liya'budun illa liyuwahhidun, sai dan su kaɗai ta Allah. Shine illa liya'budun. Dan bauta ba a kiranta bauta in babu ikhlasi a ciki. To ka duba fa Shehu Tijjani a nan. Manzan Allah ya ce haƙƙin bayi akan Allah su bauta masa, kassi masa shirka. Shi kuma haƙƙin bayi akan Allah, Allah da ya ɗora wa kansa. Allah ya ce shi kuma ba zai yi azaba ga waɗanda ba su yi masa shirka ba. In ne ba kai wa Allah azaba ba, ba zai ma shirka ba. Mu'adhu ɗan Jabal sai ya ji falala. Sai yake wa al'umman musulmi sahabbai kwaɗayi, ya ce ya Rasulullah, afala ubashiru nasa, shin ba ne wa mutane bishara ba na gaya musu wannan abin? Sai manzo Allah ya ce la tubashirhum fayattakilu, kakkai musu bishara. Amma nan Shehu Tijjani ya zo yana faɗi. To yanzu dan Allah sadda zari'a manzon Allah bai faɗi ba saboda kada wani ya ce a ai shirka ce, in dai ba a shirka komai ma za a iya yi, ai shirka ce kawai, tunda dai shirka ne ba zan ba tsaya in je in ta kaza in ta kaza in ta kaza in ta kaza. Sai manzo Allah ya ce ka a gaya wa al'umma. Amma nan Shehu Tijjani sai yake zuwa yake faɗi cewa fa ƴan ɗariƙa babu su babu hisab, babu su babu tambayar kabari. To yanzu dan Allah in wani ya fito ya ce zai mari mala'ika, waye ya bashi damar ya mari? Waye ya ɗora shi akan ya mari? Waye ɗora shi akan ya mari mala'ika? Waye ɗora shi akai? Su ne, saboda abin da ke cikin littattafan kenan. Shi yasa zan danna muku wanda ya faɗi ku ji. Wallahi cewa yi shi ya mari ma mala'ika. Wai su ‘yan Tijjaniya za a zo a yi wa tambayar kabari man rabbuka? Su ‘yan Tijjaniya tsaya ka ji.
In sa muku kuji.
Annabi salati ne la fakhran, ba muna fariya ba ne, ba muna buga ƙirji ba ne. Na ce a'a, shi yasa dole mumini, duk wani tarikar Tijaniya mumini, kusan Shehu, ku gane Shehu, kusan da Shehu Ibrahim ke jan. Wani bawan Allah ya zo ce min don Allah yana so ya koyi wani abu. Wai an ce ya kai kabari an tambaye kamar rabbuka, wane ne Ubangijinka, ma dinuka, man rasuluka, wanga duka an zo a tambaye su. Na ce a'a, ba dai dan tarikar Tijaniya ba. Na ce duk wani mala'ika da zai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya man rabbuka, wannan mala'ika bai da kunya, wannan mala'ika bai da kunya. Na ce ko mari sai ka kashe shi da mari. Da ya duba idon mu, mu ne ake yi ma wannan tambaya, mu an tarikar Tijaniya, mu ne wanda ake ma wannan tambaya man rabbuka, man rasuluka. Mu irin mu ala fakhran, ba fariya muke ba, amma wallahi alhamdulillah mun gode.
Yanzu dan Allah idan wani ya zo ya ce ai ba su suke koyawa ‘yan hakika irin abin da suke ba, dan Allah ba cewa za su yi ƙarya ba ne. Su ne suka koyar da su, a cikin littattafansu yake. To muƙaddara wannan za su iya cewa a wannan da ka kawo ai ba malami ba ne ko. To ga shari, ga sharu uba, sharu uba mai kewayawa, hey, sharu uba, sharu uba, ina da sharu uba a cikin wannan wayar tawa, dole ko za a samu sharu uba. Ga sharu uba to. Ga sharu uba zai fassara mana, zai faɗi abin da na karanta yanzu. Shi yasa ba wani ya ce wai su suka koyar da su.
Kuma wa ba zai fita daga duniya Tijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma aka binne shi, mutane suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani, ni da sahabbai na guda huɗu khalifofin nan, mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirin ka Shehu Tijjani.
To, yanda ka ga haka haka to
Kuma wa ba zai fita daga duniya Tijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma aka binne shi, mutane suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani, ni da sahabbai na guda huɗu khalifofin nan, mu ne za a zama na ibanka a cikin kabarin almajirin ka Shehu Tijjani.
To, yasa to wannan duk abin da ka gani cikin littafin su suke koya musu. Yasa wani ya zo ya ce ma a ai kaza kaza, gashi mun karanto, gashi in fasara ce ba mu gane ba, shi ma sharu bai gane ba, jikan Shehu Tijjani ne wannan fa. Shi ya ringa zuwa Kano yana raba aljanna fa. Shi ne dai wannan da ya zo Kano da ya raba aljanna, shi ne wanda dai ya zo Kano gurin Sheikh Muhammadu Nazifi Alkarmawi ya zo ya raba musu aljanna, ya ce duk an gafarta musu. Ya ce duk waɗanda suke nan kakaf, ya ce an gafarta musu. Sannan ba an yi bayani ba ka kasance bainal khawfi war raja, ya ce a'a yau babu wani khawf, babu wani, kawai raja'i ne tsantsa a nan. Saboda me? Saboda ya samu tabbas ko ya samu waɗanda ba san Allah ba. Idan kana malamin sunna in ka zo kai mana wannan abin, a ba da Allah, eh ai wayewan mu da addinin Allah ai bai kai, ai ya fi ƙarfin a zo a yi mana wannan rainin hankali. Wallahi ya fi ƙarfin a zo a yi. Shi ne wanda dai ya raba aljannan nan, shi ne wanda ya ce duk ya gafarta musu waɗanda suke wajen. Kuma Alƙarmawi yana ji yana gefe fa. Sannan sai an zo an kwana biyu sai su ce ai ba su suke koyar da su ba, ai su ba sa yi. Kuma a gaban su aka faɗi. Mun kana malamin sunna ko hadisi da'ifi ka zo ka faɗi a wajen sai an ma gyara. Saboda amana ne na al'umma, ka kan ba kai ake hanguwa ba, kakkasa al'umma a keken bera. Amma su sai a faɗi su shiru, ƙila ma su jijjiga kai. Sa'annan sai an kwana biyu an ce gashi nan dai shi ne dai wannan, tsaya ku gan shi.
Abubuwa ai ba ruwan insha Allah shirin.
أصبح صحيحا.
ونقول لهم
اللهم بعد بسم الله والصلاة على رسول الله.
Na'am. Shehu Maulana Sharif Umar Attijani ya ce bayan hamdala da salati a bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
إنني منذ حضرنا كانو
Ya ce tun da muka zo nan garin Kano,
ونحن نزداد فرحا
ya ce yana ƙara farin ciki ƙwarai da gaske
بوجودكم،
da samun ‘yan uwa, musamman
وخاصة هذه الليلة مباركة،
wannan dare mai albarka,
ليلة الجمعة،
daren Juma'a,
في زاويتنا
a cikin zawiyarmu
عند الشيخ نظيفي.
a wajen Sheikh Muhammadu Nazifi.
فليبشروا.
To ‘yan uwa ku yi bishara,
كل من حضر معنا
duk wanda ya zo nan tare da shi an gafarta mara zunubansa.
غفر ذنوبه. رسول الله.
Kuma dukkan mu za mu samu ceto daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
المشايخ يقولون:
Shehunai suna cewa
إذا كنتم تدعوا
idan za ku yi addu'a
فاجمعوا بين الخوف والرجاء،
ku riƙa haɗawa tsakanin tsoro da kuma ƙila za a karɓa ko ba za a karɓa ba.
لكي لا تيأسوا من روح الله
Wai dan kan ku ɗebe ƙauna daga rahamar Allah.
ولا تقنطوا من رحمة الله.
Dan kan ku ɗebe ƙauna ne daga rahamar Allah.
أما اليوم
Amma yau ɗin nan a zawiyar Shehu Malam Nazifi Alkarmawi,
لا خوف ولا رجاء.
kar ku ji tsoro, kar ku yi kar kuma wai ba raja'i za a yi ba.
ندعو
A addu'a zai yi kuma Allah ya amsa.
والله يستجيب.
Duk wanda ya kokwanton Allah ya amsa addu'a sa to shi ne asara. Yawwa, amma duk abin da zai roƙa mana ko menene Allah ya amsa. Shi ya ce mun
To wannan dai shi ne wannan.
Kuma wa ba zai fita daga duniya Tijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Har mai tarjama ma shi ne. Wallahi har mai tarjama ma shi ne, ko kula da kyau shi.
Kuma wa ba zai fita daga duniya Tijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma aka binne shi, mutane suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani,
ذهبوا الناس، قال رسول الشيخ: أنا وخلفاء أربعة
ni da sahabbai na guda huɗu halifofin nan,
وأنت في قبر
mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirinka ya Shehu Tijjani.
حتى إذا حضر ملكين وسأل عن
Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To, yau ma ƙarya guda biyar muka yi, ta isa haka. Yanzu zan sa layi kira. Duk wanda yake da ja ko yake ganin zai kare wannan ƙaryar, to ya zo mu auna da mizanin shari'a a gaban ɗalibin shari'i. Yawwa, ba yanda wala ko ne ya zo ba zai mun wayo ba. Yawwa, cikin shari'a ba a sam. Duk wani dalili da kake ganin ana iya kafa hujja da shi a musulunci, zo ka faɗi ka kare wannan magana. Da haka dai kan ba za ta karu ba a gabana. In ka je kana kare ta a wani wajen, to baka bugo wa Alkanawi ba. A wala baka bugo wa, amma an ka bugo nan kam na damƙe ka sai ka ciji yatsa ku. Allah ya shirye ku in masu shirya ne. Shi yasa wannan da ya ce zai mari mala'ika, dan Allah su waye suka dora shi? Dan Allah wanda ya ce zai mari mala'ika, su waye suka dora shi? Su waye suka nuna masa cewa ai ba za a yi masa? Shi yasa gani yake ma a ce za a yi masa tambayar kabarin ai raini ne ma, saboda mai Shehu Tijjani ya ba su garanti ba za a yi musu tambayar kabarin ba. Shi yasa ya ce to shi sai ma ya mari ma mala'ika. Sai ce su dan ka gane dai a nan inda muka karanto a nan magana take. Wai su za a yi wa tambaya, su wasu ‘yan Tijjaniya, saboda me? Saboda wai manzon Allah ya ce kafanil hudur. Wai manzon Allah ya ce wa Shehu Tijjani, ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafani, ya ce a'a huwa sallallahu alaihi wasallam kafani hudura ma'a ashabi inda al-maut wa inda su'al al-malakaini fil qabr. Wai fa fariha al-hadiruna bi hadhihi al-bisharati al-azima. Sai wayanda suke wajen kawai sai suka yi farin ciki da wannan bishara. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane.
Amma duk wanda ya ce kai ba za a yi ma wannan ba, har kake cewa za ka mari mala'ika kake cewa, wallahi duk wanda ya ɗora ka akan ba za a yi ma tambayar kabari ba, ya ɗora ka a keken ɓera. Kakka bauta wa Allah, ka je ka ga yadda Allah zai ma. Ba mu karɓi wani addini daban ba, Allah ba wanda ya sai ya yi mana cikin addini, yan damfara addini, wallahi mun fi ƙarfin ku yi mana damfara addini. Yawwa, kar muke kallon kowa, idan mu ya buɗe cikin addini. Ba wai mun shiga ne cewa ba mu san abin da muke ba, ballan tana a ce ai za a yi mana wayo. A'a, mun shiga kar mun san muna kuma kallon kowa. Allah ya sa mu dace. Gashi nan duk wanda zai kira zai kira dai a number da aka saba. Gashi nan na buɗe wannan ɗin waya. Wallahi Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Allah ya nuna muku gaskiya, Allah ya ba ku ikon binta. Amma dai akwai matsala, wallahi akwai matsala, akwai matsala. Kai, wallahi akwai matsala. Turƙa shi. Yau ma ƙarya biyar muka yi, ƙarya biyar muka yi, iyaka biyar muka ɗaya, ƙarya biyar. Ƙarya biyar muka ɗaya. Shi yasa dai ina jira a bugo ƴan uwa. Ina ganin har yanzu ba a bugo ba, na yi mamaki. Ku bugo ƴan ɗariƙar Tijjaniya. Mun yi ƙarya ta 50 daidai. Yawa, a ta 50 muka tsaya, gaskiya ne 50 ne. Mun yi ƙarya 50, saura ƙarya 20. Wallahi ina so mu sauri mu gama wannan littafin mu ƙarasa wani. Wallahi mu ƙarasa wani. Akwai littattafai da yawa fa don ɓatan wayannan mutanen fa sun jirkita addinin manzon Allah ne fa. Jirkita shi suka yi. Yadda ka san juyin waina haka suka yi masa. Manzon Allah yana da zikirinsa da ya koya sahabbai. In ka duba amalil yaumi wal laila na Imamun Nasa'i akwai azkar na manzon Allah. Kai wannan littafin a nan al-azkar na Imamun Nawawi haka ka ɗauko, ina da shi a nan haka ka ɗauko akwai wa'annan azkar ɗin da zaka gani na manzon Allah. Da wuya ka zo cikin littafin hadisi baka ga zikirin manzon Allah na safe da yamma ba. Amma sai da Shehu Tijjani ya ce manzon Allah ya gan shi ya bashi, kuma lokacin da ake na manzon Allah aka je aka sa a wajen, kuma ba shi ne na manzon Allah ɗin ba. To abu biyu za mu karɓa kenan. Assalamu alaikum. To ɗan uwa ka samu matsalar network. Ko wani ɗan uwa daga Nijar ina jin shi ya fara kira.
2, 3, 4, 8.
To ɗan uwa ba direct ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗan uwa ta WhatsApp ake kira ba direct ba.
Okay.
Ga wani nan yayi kira kuma. Yasa ka ƙara kira ɗan uwa. Kaga a yanzu haka wannan da ka kira fa an ja mun kuɗi da yawa. Wallahi an ja mun kuɗi da yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ɗan uwa kai ma kana da matsalar network, za mu ɗau wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ɗan uwa da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am, da wa muke magana? Yawa barka dai ɗan uwa.
Barka da wani.
Yawa barka dai ɗan uwa.
Abdullahi Aliyu Suleiman Abdullahi daga nan a Zazair. Ɗalibin ba ta ɗan Nijar ta, amma ba ta Nijar ba ce dai. Ɗan Nijar ta, amma ina Zaire, ina Algeria, garin ƙasar su Sheikh Tijjani.
Okay, kana Algeria. To barka da zuwa.
Eh, ni ne wanda nake kira da kwanakin baya ka tashi ɗin nan.
Okay, Allah sarki, Allah sarki. Na manta da yake abubuwan suna da yawa. Hello? Na muna jin ka.
Nace ana lafiya, ya aiki da dama?
Wallahi da dama, alhamdulillah, muna cikin godiyar Allah. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dan shi, Allah ya ganar da
Shaka Allah ya riƙa muku muna kuma ina son ku gaba ɗaya malama suna da Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
To Allah kai ma ya soka, Allah ya sa soyayya ta mana amfani ranar alkiyama. Allah ya mana haka ɗan uwa.
Sheikh Alkanawi, na jima ina biyo gwagwarmaya wannan da ake kai, Allah ƙara kuma ɗaukakawa, Allah ƙara nasara.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode wallahi.
Ni abin da ke garan wanda ɗan mutum da kai Sheikh Alkanawi.
Na'am.
Wai shi wannan takaddama da ake ta yi da waɗannan mutane bayan Allah ya dari kunna. Idan an gaba da ƙarya sai su gura ƙarya baya, to ita da ce a ƙalar su kasan mutane ita malam.
Allah zai sa mu dace. Allah ya shirye su.
To ni gaskiya abu da shi ana da karantowa yau har an kai wajen ƙarya ta 50 ce ko ta nawa ce dai, gashi nan mutane na gani dai kin da musu, kuma kowa ya sa abin ƙarya ne, kuma an fito a ƙare, kuma har yau al'amari kuma ana nan ana ta gura abin baya, an rufe da ta har ana ta faɗin wajen wannan karama ce, ya za a samu karama a cikin jama'a, karama ƙarya.
Allah ya sa mu dace. Wallahi abubuwan nasu ai waye zai kare?
Allah alkalami abin ya ɗaure min da kai gaskiya. Wai mutum da sunan da awon masoyi annabi kuma shi ma annabi ƙarya, kuma wata ga wannan ƙarya kuma ita ce wanda abi a ce kuma sa annabi.
Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Wannan shine babbar addu'a, Allah ya sa su gane.
To shi Amin. A to shi yanzu wanda a shugaba shi ne an ka ce wannan makare shi ke a karanta, to ina su waɗanda a bayan shi su ko suke su masu gaskiya ne ko su masu take gare su?
Allah ya shirye su. Bai dai abin akwai wani. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gane ga.
Abu akwai abubuwan akwai. Amin, amin malam, kuma Allah ya ɗaukaki ku, Allah ya taimaka muku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya ƙara ba ku nasara, kuma Allah ya ƙara da ire-iren ku da mu da gaje a fiye da bayan ku da muna ɗan da Allah ka ba mu nasara a ƙauna, amma ko yanzu nasara da ta
Gaskiya ne.
Abun na tafiya ko ta na yana zuwa.
To Allah maɗaukakin sarki sa.
Wallahi ya san Malam Ahmed Sheikh Ahmed don da Allah ya kare, Allah ya gafarta mishi, kwanakin baya inda muke ɗin nan akwai ba Allah nan jira masallaci, ina tabbata na shi na kai Sheikh Ahmed Bamba nace mishi, ya ce wannan ba Allah ya mutunna aiki.
Allah Allah.
Nan cikin zayar ɗin na farin.
Allah sarki, Allah sarki.
Ni ma da kama ban ma da yake ba mu labari ma sai mun ga magana yana ce mun ai Sheikh ɗan da ya rasu kwanakin nan ɗan Niger ne ba na sai mun gano a nace a to da Sheikh Ahmed Bamba ya yi wallahi malam sunna ko ta ina ka zo za aka iske ɗan ƙarshe da lafiya lau aka kasa maka ita babu wani da ne, amma bidi'a ya tabbata take gashi mutum ya san ba gaskiya ba ne ko yanzu ka shi na kuskure ya kawai ya kawai ake ta yi.
Allah ya sa su gane, Allah ya saka da alkhairi kuma. Amin. Assalamu alaikum. Akwai wani yana ta
Muna biyar kwana ma.
Ya salamu. Assalamu ɗan uwa, afwan. Na zo in ɗau wani na katse ka saboda akwai wa'insu wa'inda suke ta kira, wajen mutum huɗu sun kira. Ɗan uwa, wajen mutum huɗu sun yi kira. Ga wani nan.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, da wa muke magana?
Ashek Malam Alkanawi, ana lafiya?
Lafiya ƙalau ɗan uwa. Na'am.
Ya karatu ya Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah ya sa kuma dan Allah yake.
Amin, wannan shine babban.
Ya ƙara tabbatar da mu sunna.
Amin, amin. Allah ya mana haka. Allah ya mana haka.
Yau ne da ba kira kuma na ji daɗi wallahi da na samu idan sami kuma Allah insha Allah karatu kan ana ganewa. Sai dai kawai mutum ya son zuciya ya ce ba zai iya ba.
Alhamdulillah. To Allah shirye su, Allah shirye su.
Masha Allah. Allah ya ƙara tabbatar da mu sunna.
Amin, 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 amin. Mun gode. Ga wani ma yana kira. Na'am, assalamu alaikum. To ɗan uwa, na ɗauke ka kana da matsalar network ka ƙara kira. To dai ga number nan za ka ganta 07068689888. Yawwa, na haka za ka gani wannan number ita ce ake kira. Kuma duk wanda yake da dalili za mu ba shi dama ya yi zube ban ƙwarya na dalilinsa, ba mai datse shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, ɗan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Aminu Gulo Jihar Bauchi, ƙaramar hukumar da Local Government.
To Malam Aminu Gulo, barka da zuwa a jihar Bauchi. Muna jin ka to Malam Aminu.
Akramakallahu. Da farko ina maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya saka mana gaba ɗaya Malam Aminu. Allah ya karɓa mana.
Abu na biyu kuma, wannan abubuwan da kake yawan jawabi a kai, gaskiya muna ƙara fahimta, da kuma duk wani wanda ya san dai gaskiya ce a gaban shi kuma addinin musulunci ne yake gaban shi, to ya kamata ya mi
2, 3, 4, 8, 0, 8.
Ah, kullum wannan sai ya kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sheikh, kana kira ta wannan ba yau ne ka fara kira ba. Na ce ba a kira direct, sai dai ta WhatsApp ake kira. Hello? Abadan Allah. Ai ya kamata kai
Network ɗin baya da kyau.
A wallahi wani ne ya kira direct, kuma ba yau ne farkon fara kiransa ba. Na gaya masa kuma ba a kira. Ina gane ne in ya kirawo ni sai an ɗau kuɗi daga cikin kuɗina. Kaga ai bai kamata ba. Kuma shi ma sai an ɗauka da yawa. Amma in ka sa ta wasu kai saving ɗinsa ka je sai kai kira ka yi minti ko nawa ne, amma sai ya kira ka, ya haƙuri da Allah shi ya katse.
To ba da.
Yawwa, muna jin ka Malam Aminu.
To malam, ina ƙara jaddada mu baya ta ce da kuma waɗannan abubuwan da kake gaskiya muna fahimta, muna ƙara kuma mu ma jin daɗi akan wannan al'amari da kake yi.
To Allah ya sa su ma su fahimta Malam Aminu.
Wallahi ina jin daɗi sosai, kuma ƴan uwa da abokan arziki suna nan, duk inda muka je muna ƙara sharing, kuma mutane suna ƙara fahimta akan duk wani abubuwan da ake yi.
Haka ake so, kuma kanku za ku samu lada.
Malam, gaskiya ƙwaya ɗaya ce, wallahi kowa ya sani, sai dai kawai in ba zai ji ba.
Gaskiya ne, fa ma za ba'da al-haqqi illa ad.
Amma wannan haka ne, wallahi ban da ɓata, ka san cewa ga mahalicci shi ya halicce ka. A ce ka kama wani wai daban, wai ka ce wai shi ne zai je ka, har kana zargin ma annabi, kuma kana zuwa kana tukiya kana cewa addinin musulunci kake.
Gaskiya ne, wannan shi ne.
Allah ya saka da alkhairi. Ni dama kawai addu'a ce nake so maka da fata alkhairi. Allah ya ƙara godiya a gayar mun da kuma Shehu sunna asirin sunna.
To ba matsala, insha Allah malam zai ji ka Malam Aminu. Allah ya saka da alkhairi. To har yanzu dai haka na ga wani ya kirawo tsa'in ƙara kiransa. Ba zan jima ba yau, shi yasa duk wanda kada wani ka ce kai ba za ka kira ba sai daga ƙarshe. Yanzu ka rangaɗo kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Sheikh.
Ya shehi, barka da zuwa, ya gida?
Amin, alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
Alhamdulillah, gashi ma.
To Allah ya samu dace. Kana magana da Tasiu ɗan Ibn Adam daga Niger State.
To Malam Tasi'u M, barka da zuwa Malam Tasi'u, muna jin daga Neja.
Ma sannu mala alkalami. Wato mala alkalami, gaskiya wannan ƙaryar ce ba ƙaramar ƙarya ba ce.
Ai ta koda yaushe ma manya-manya ne.
Mala alkalami, da Allah ina so ka mana bayanin wani irin mutuwa ne idan mutum ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba za a masa tambayan kabari ba. Saboda na ji wani na bi kafin da wani ke cewa wai ya mari mala'ika. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka malaman suna da alkhairi. Allah ya saka mashi Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa. Ya ce duk wanda Allah ya fahimci sunna to ya yi fari da wa'azi. Ga shi ka fahimci sunna ka zama ɗalibin ilimi. Malam, alhamdulillah.
Gaskiya ne. Mun gode wa Allah da haka.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Yau ga wani.
Malam, muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dan uwa, da wa muke?
Kana magana ne da Abubakar Ibn Umar a nan Maiduguri,
A Borno State a Najeriya na.
To, Malam Abubakar bin Umar, muna jin ka, barka da zuwa.
A malam, na kira ne kawai muku godiya, kuma ina ganin wannan mutane, malam, fi sabilillahi duk abin da ake magana sun gane. Da ba su gane ba suna ta cewa da za su fito.
Gaskiya ne saboda
Malam, ina bibiyar ka ya harka na farko har zuwa wannan harka da ake kai yanzu. Ba a ɗaya da ake yi da baya kan hanya. Wanda su kuma sun san cewa hakan yana kan hanya, kawai sun yi son kai da son duniya, ba addini ne a gabansu ba.
Allah ya shirye su, gaskiya dai akwai alama. Allah akwai alama. Gaskiya ne akwai alama.
Wallahi malam, wallahi malam, muna tare da su a nan. Sai dai su je gefe su dinga babatu cewa ai gashi gashi. Nake ce musu to ai ga nan ban waya an sa.
Gaskiya
Sai a ɗauka a kira.
Gaskiya ne.
A fito da dalilai in akwai dalili.
Kuma
Addini ɗan dalili ne. In kana da dalili, kitabu wa sunna kawai ake so. Kana da hujja a Qur'ani ka kawo, a hadisan manzon Allah ka kawo. Amma ba ka je gefe kana zagin malami ba tare da wani dalili da kake da shi ba.
Allah ya shirye su. Allah ya shirye su. Kuma sun ce Shehu Tijjani shi ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizanin shari'i. To mizanin shari'i din muke so su zo a yi muwazana. Yawa da shi ne mana.
Gaskiya malam.
To kaga idan ba shi ya faɗi ba, su zo su ce ba shi ya faɗi ba.
Yawwa. In kuma shi ya faɗi sun yadda sai su kawo hujja.
Gaskiya ne.
Ga shi ga gurin, ga abin da suke nufi a nan, ba wai haka in shi ba haka yake nufi ba, kuma bai kamata ya kawo shi a littafin shi.
Kuma idan ka san abin da yake da matsalar ne, in ka zo ka ce ba haka nake ba, haka Shehu yake nufi ba, to sai ka faɗi manufar Shehu, ta ya aka yi kai ka san ba haka yake nufi ba. To da haka ka san yawa ka san ai manufarsa, to sai ka yi bayani.
Shi abin da
Sannan in ka faɗi manufar, sai mu auna da mizanin shari'a din. Allah shirye su.
Yau. Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya sa.
Malam, wallahi ina muku fatan alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah kuma ya tsare ku da dukkan masifa da bala'i.
Amin. Amin. Allah.
Don wayannan mutane fi sabilillahi kamar duk dai duniya yanzu sun tabbata cewa ba akan ba gaskiya suke su ba, kuma ba addini ne a gaban su ba. Nan muke tare da su Sheka Almaski da sauransu, da su Abdul Fatah yayansa, da dukkan wannan kullum famar da ake yi da su kenan. Wallahi. Saboda haka mu dai Allah ya nuna mana hanyar gaskiya mu bi ta, kuma Allah ya kare mu da sharrin bidiya. Na gode malam.
Kuma Amin. Kuma shi Shatima Almiskin din ya ce idan muna yi wai haɗa baki muke yi, ya ce wai haɗa baki muke da wani wai ɗan izala sai ya bugo a shi ne ɗan ɗariƙa. Wai saboda a ce wai dan abin da ya faɗa kenan shekaran jiya. Wallahi haka ya ce.
To kaga to amma malam ga shi din da baya nan, ko kuma a ce ba shi da hanya wanda zai iya kirari ya ce to ai yana buga ƙirji a nan yana cewa ai duk abin da wayannan suke magana ba haka ba ne. Eh, kai malami ne, ka ce ba haka ba, ya ka kawo yadda hakan take.
Kuma ka zo tun daga
Sai mutane kuma ka nuna ga littafin da ka gani, ga littafin da yake haka ya kayyata su ga abin da yake nufi, ka kawo hadisi da ayoyin Qur'ani ka kawo, wannan shine addini.
Allah shi
Ba ka fito ka ce a'a wai wannan ƙarya suke ba wani wata shi kenan kowa zai iya ce ƙarya yake kawai ya tafi. To addini ba haka ba ne. In ka kore abu sai ka kawo hujja a kai ka tabbatar da abin da kai kake ne.
Gaskiya ne. Allah.
Ya sa mu dace, Allah ya shirye su.
Amin ya rabbi fa, amin ya rabbi malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya yi wa gaggauta iyaye.
Amin.
Wallahi mu dai alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Karatu muna jin ta kuma tana mana amfani, muna ɗauka malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, Allah ya haɗa mu cikin ladan gaba ɗaya da mu. Sheikh, ina jin kai ne na ƙarshe insha Allah, sai mu tashi kuma sai gobe. Mun yi ƙarya ta 50 cif. Haka kuma za mu sauke wannan littafin mu ƙarasa wani. Haka za mu ta sawa. Wallahi haka za mu ta sawa. Shi yasa ƴan uwa ku shirya, akwai karatuttuka fa ba a fara a Sheikh. To zan ɗauke ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh. Ya salam Sheikh, ai da baka kashe ba. Allah da baka kashe ba. Allah ya sa mu dace. Amma gaskiya kan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, yawa muna jin ka.
Yawa, to, malam ya karatu ya yi kawai da ya kowa da kowa.
Wallahi alhamdulillah, ga mu nan.
Malam, na ji karatu yau an sake fito da yansu karere.
Ai kullum ma.
To ga shi kuma
Ai
har yanzu sun ce
Ai kullum ma haka za a yi ta fito da su. Insha Allah.
Malam, abin da nake so malam mutane su fahimta shi ne kamar wannan CM kin ne ko da yake ta wannan babatu yake cewa ana haɗa baki ne da yan ɗariƙa. Sai a fara da izala, sai a fito a ce shi ne ɗan ɗariƙa. So a cikin lokaci mutane suna mantawa da wani abu ɗaya. Idan ka ce za ka yi sunna, to dole ka yi sunnan nan da aƙida. To mu muna sunnan da aƙida ne mai kyau, ba wai wanda wallahi ba zan taɓa zuwa in ce ni ɗan ɗariƙa ba ne, in yi faɗa wani abin da aka faɗi shi saboda tsaban manzon Allah ko kuma saboda haɗa Allah da wani.
Gaskiya ne.
Abin da za ka gane ya ke idan su za su iya zama da abin nan ɗin shi, wallahi yau idan ka sa mutum ya zanto ɗan ɗari ɗan izala ne ya fito ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, daga magana kuma za ka gane shi ba ɗan ɗariƙa ba ne.
A ƙarara ne ma, wallahi haka ne, gaskiya ne.
Wallahi to yau kuma ka sa ɗan ka ko da zai ce shi yau shi ɗan ahlus sunna ne, yana magana za ka gane ba haka ba ne, da ya ƙarya ne.
Ka san wani abu da ke faruwa?
Sai ka faɗa mana.
Eh, wallahi akwai wanda ya taɓa bugowa, ni na gane. Amma dai wanda shi yake magana, shi yasa ai zaka ga da ya ƙara ai yana bugowa kullum. Shi yasa da ya bugo ma jiya ko shekaran jiya sai na ce sai ya rantse dan me shi. Allah ya
To kaga wannan abin da aka mishi, kaga sai ya tabbatar da cewa shi ne wanda ya kiran shi ba ne to a fara aure. Wani kuma wannan shi ne yake magana haka kuma. Duk irin waɗannan a dinga zagaye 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 a kan addini. Manufan ka shi ne mutane su fahimci addinin nan.
Wallahi kuwa wallahi.
Sannan manufan ka shi ne abin da kake ka kare ta. To idan abin da kake ka kare ta duk wanda ya taɓa ka, to ina ganin za ka fito ko da wani ne yau ko da dangi ne yake fitowa yake faɗan abin da ba haka take a addini ba. Za ka fito ka kare ta bare ne sai dai kullum an yi magana an ce ga abu kaza sai a koma baya sai a je a kafa wata majalisi a ce ai an ce kaza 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 ƙarya ake yi, an yi ma waye waye ƙarya, ba a fahimci magana ba. To mu kullum wannan magana shi nan mu ba ma fahimta sai dai su ne masu fahimta.
Kuma kana da Kuma kana da damar ka zo ka ce ba haka ba ne face to face, ga nan ba an sa. Allah shi.
Yau ko da yau bar shi a sa a shi social media yana so ya kira ka da da kai da shi zai kira ka da kai da shi kuma magana. Na san akan wannan akan maganar harkar addini ne, wallahi ko fanka a buɗe ke A shi ba na wai ba wai tariya ko wani abu na bugun kawo da ko da wani ne yau in yi magana na fahimta da wallahi a shi ne kake same shi.
A
Ko haɗu da shi a tattauna.
Shi ma baya so a yi ne ai. In ka duba duk ka'idodin da yake sawa duk na guduwa ne. Allah ya sa mu dace.
Ma an a ce duk duniya ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh. Sheikh, mun ƙara ma minti 1 Sheikh. Afwan.
To duk duniyar da haka idan da wanda ya ce ya kare wannan abin nan, bismillah, hanya abu take.
Na'am Sheikh.
Shi ne kawai mata muna muku fatan alheri, Allah ya sa kuma abin da muke Allah ya sa mu yi dan Allah ne, sannan kuma mu masu sauraro da muke mu dinga buɗe zukatan mu muna ɗaukan abin da ke da amfani.
Allah. Amin. Allah ya Wannan shi
Kar mu dinga kulle zuciyar mu saboda mutumin ba ba buɗe zuciya ko da ka buɗe zuciyar ka kawai ka baya tsakaninka da Allah.
gaskiya ne.
To muna maka fatan alheri, Allah ya sa ilimi, Allah ya sa ɗaukaka.
Amin. Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Akwai ɗan uwa da shi ma ya kirawo ɗan kirawo shi, ina ganin shi ne na ƙarshe. In dai ba wani ɗan ɗariƙa aka samu ba, to ina ganin za mu tashi. Assalamu alaikum Sheikh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am Sheikh, barka da zuwa.
Sheikh Alkanawi.
An lafiya, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah. Ya kwana ɗaya biyu.
A wala alhamdulillah.
Sai masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode Allah ya bisa karatu. Sunana Muhammad, ina kira na Singapore. Yanzu na shigo Malaysia, ina Malaysia.
Okay, Allah sarki.
Masha Allah. To alhamdulillah mun saurari karatu, kuma karatu dai ga alamu dai ba mai fito ya kare, kuma zancen ma a fito a tsammani ma fito a kare din gaskiya ni ban zamani ba, sai dai kawai dai daga gefe dai a dinga rara gefe a ce ana ma karatu sa hawan kawara ne ko kuma abin da ya ba dai har yanzu dai ba fahimta ba, tun da kasan dai magana da duka koyaushe ba a fahimta ba. Zan iya tuna shi wannan a nan Maiduguri akwai babana bai yin ɗari a lokacin. Amma abokanai ne da manya-manya abokanai ɗayan gidan yayin shi yanzu. Wallahi baba na ke ga ya ce mun kashi. Ai in ka ji irin maganganun da yaron da irin maganganun da abokanai suka saka mana, billahi za ka ɗauka tankar kuma sun nan kamar wani Allah ne. Amma wannan abu ne ma na gane. Sai ce mishi, ah to dama ai haka ita da yayi duka gaba ke duk wani abubuwan da kake tsammani da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kaddara ko kuma ababen da Allah subhanahu wa ta'ala zai iya yi, ai ana ganin shehi zai yi. Shi zan sai gani ma kamar ma yake wallahi in suna maka magana in da jiji da kai da wani irin da sakin magana ba ma na ke can ne wallahi abin sukan ba shi mamaki. Kace to abokaninka ne manya manya yayin sa abokan da mu a lokacin. Allah bi subhanahu wa ta'ala fahimta, Allah bi subhanahu wa ta'ala mabiya yawanci kamar su din tunda yawanci irin masu fitowa su ce ko kuma su kawo da irin wannan manyan manyan kuma su kawo da irin wannan maganganu yawancin su kamar yadda marigayi Dr. Ahmed Bamba yake faɗi, Allah ya shi da rahama, yana cewa ɗayan biyu ne, in ma wayanda ɗarikun ko kuma ire-iren wannan abubuwan a gidajensu suke, iyayensu ne manya da shi suke ci da shi suke amfanuwa da shi, ko kuma a'a mabiya wanda shi bai san hawa bai san sauka ba, wanda kwata-kwata idonsa ya rage shi kuma na biyayya kawai domin an tsoratar da shi, ko kuma a'a shi ma yana kwaɗayin wani abu da zai samu.
Assalamu.
Amma ba kamar tuni duk ire-iren wannan bayanan tuni ya isa kowa ya jefa da gaske, kowa ya fita ya yi kyan sa ya yi bara da wannan. Wallahi akwai ina da wani a nan so ƙarƙashin sunan akwai Sharif dan Kano ne.
Okay. Sheikh,
Akwai karatun da zan kai shi asibiti, na sa karatun ka ina zuwa kamar na sa karatun ka yana saurara.
eh,
Ina son tabbatar maka da wannan magana haka na sa karatun ka ina saurara.
eh, Eh, assalamu alaikum Sheikh.
Malam ce Shekaru 50 da ya wuce a baya wallahi a Kano an zo akan cewa a tabbatar da wannan ire-iren wannan maganar cewa kowa ma Allah ne zai ya ce wallahi wallahi sarkin Kano da ya kawo wannan maganar ya ce iyayensa gidan ɗarikan Kano su suka kawo Kano.
Sheikh, assalamu alaikum. Sheikh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma shi da ya ce mu in ka ji mutum ya yi na'am.
Sheikh, ɗan tsara Allah kafin ka ci gaba zan ɗan ba da wannan. Akwai wani wanda na ga yana cewa a sa numbar kira, shi ya sa numbar ka sa numbar ka zan yi kira ka insha Allah. Sheikh, yawa fara saboda shi ne, saboda bana so in katse ka shi yasa.
Na'am. Ci gaba.
Wannan waye wani Umar Ibrahim Khalil, ka sa number ka insha Allah zan kiran ka ta WhatsApp, amma wacce kake yin WhatsApp da ita zan kiran ka insha Allah.
Na'am, na'am.
Ni kuma na ji yana cewa wannan, amma in ka san kai ahli sunna ne ka yawa kada ka kirawo, ko kuma ba zan kira ka ba. Amma in dai kai ɗan ɗariƙa ne to ka sa number ka zan kira ka insha Allah. Yawa Sheikh ina ji.
Masha Allah.
Na'am.
To alhamdulillah, to wani da haka muke ba da bayani. Yanzu kasa magana ma yau. Yace wallahi shekaru 50 baya da ya wuce. Hello.
Yawa ana ji Sheikh, ana jin ka sosai.
Na Allah da ya ce shekaru 50 baya da ya wuce aka je a gidan fadan sarki a Kano. Wallahi ya ce da aka zo wannan karatu na usuli ɗin nan da kuma irin bayanin da kai a wannan ƙasar din da muke saurara, ina ta tuka shi a mota zai kai sa asibiti. Shi ne yake ce mini kuma tarikan Tijjaniya a Kano su suka kan gidansu ne. Shi ne yake ce mini ya ce shekaru 50 da ya wuce baya da wani ya faɗi wannan magana ya fito fili aka ɗan ji shi. Sarki Kano sai ya kira aka zo. Da a cikin wannan taron ya ce wallahi kakaɗinsu su malamai sun kai 20 da wani abu, ya ce suna wajen. A wajen sai ya ce ya daga hannu ya ce shi yana da bayani, ya ce idan ka bar Sheikh Nasiru Kabara a cikin wannan tafiya ko ba ka ba, ya ce billahi azum, ya ce dukkaninsu a nan wajen zama su da suke nan akan wannan akida suke. In kuma ba haka ba ne, su in ba haka ba ne su rantse da Allah ba haka ba, kuma su rantse da Qur'ani ba haka ba. Bayan zuwa za sa shi a gaban to a nan maganar ta kare. Aka ce kawai ka mutane ne ta tashi a watse suka rufe wannan magana a nan, ya ce shekaru 50 da ya wuce. Wannan wai na ga maka wannan ɗariƙar da na wallahi a gidansu ne aka kawo sharifi a ƙarƙashin sunan da ban faɗi sunan kowa ne yau da sharif a ƙarƙashin sunan ni na ka kai sa, ni ne nake jan shi kai sa asibiti, ana abokina ne sosai. So Allah bai sa ya gane da jama'a, kuma karatu alhamdulillah, kuma yanzu ma kuka fara dan yanzu ina gani yanzu ma ne daga wani tasha ma daban na je na kamo Allah da ya ba ba na yi dabon ba na kawai ne yawan gari lalibai na je na gani wani ya sake share a kai tashi ina can yanzu haka ina to Allah bai sa ya ba ku ƙarfin gwiwa.
Allah Allah Allah. Amin amin
Gode. Na saka da Allah saka da.
amin.
Salamu.
Wa alaikum salam. To wanda na ce ya sa numbar kira a numbar waya zan kira shi ya sa, in bai sha ba irin maƙaryatan nan ne to. Na ka je can kai ƙarya ka je can. Ina ganin to irin masu ƙaryar kiran nan ne. Number ma da ake kira tana nan. Kai muke jira kawai, in ba haka ba zan tashi. Za ka je ka yi karatu, ka je ka yi karatu. Kuma ba haka ba su je su ɓatar da kai su raba ka da Allah da manzansa. Kai nake jira kawai wallahi, da na tashi. Wani wanda kake neman number waya ba. Ga ta nan a wajen comment. A wajen comment mai 88 a ƙarshe za ka ga na point ɗinta. Na kafe ta a nan wajen comment ƙasa. Idan a fejin Malam Musa kake kira kenan, in ba a fejin Malam Musa kake ba ko Dabo TV sauran pages ne, to ba lallai ka ga wannan number ba. Shi yasa to ban gani har yanzu, ban ga ka sa number ka ba, ballantana ne kiran ka, wato ƙaryar kira kake. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Kai nake jira. To da haka ba kira za ka yi ba, irin masu cika bakin nan ne ma masu ƙarya a sa number waya, a sa number waya. To mu ai so dama muke mu kira ku. Wallahi so muke mu kira ku. Kuma kai ɗin kai ko direct zan iya kiran ka. Ka sa number waya ko ba ka WhatsApp zan iya kiran ka direct.
Yasa in za ku bi gaskiya, ku bi gaskiya kawai. In kuma ɓata za ku, ya riga ya narke muku a zuciya. Ba za ku iya karewa ba don tsabar son zuciya, kuma sai kun ci gaba da yi. Illar ka fara abu babu dalili kenan. Shi yasa mai Akhdari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Saboda sabo turken wawa. A shi kenan. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya yake yi.